Jama'a, da Allah tambaya nake da ita, wai dan Allah Baba Tani ko mutum ne? Baba Tani mutum ne kuwa? Anya ba bintuku ya shigo cikin bil adama ba? Wai jama'a, jiya kun saurari hirar da aka yi da Baba Tani? Kun saurari hirar da aka yi da shi da yaren Faransanci, da irin tonan asirin da ya yi, da irin bankaɗar da ya yi, da irin wani sirrika ma da mu taɓa tunanin cewa wai yana da su ba, jiya ya ƙara fitar da su. Na rantse da girman Allah, cin wannan ƙasar da yaƙi ko, in dai irin su Baba Tani su ne akan mulki ko, to ba za a taɓa cin wannan ƙasar da yaƙi ba. Ba za a taɓa ci ba. Wai jama'a, kun san cewa Baba Tani yadda ya zaga bakin bodin Chadi, ya san ƙauyuka, ya san lunguna, ya san dajika, haka ya zaga bakin bodin Cameroon, ya san lunguna, ya san ƙauyuka, haka ya zaga bakin bodar Najeriya ita ma haka. Mu muna tunani iya ɓangaren mu ne kaɗai, ashe wai area bodar Benin ma, yadda ya san area Niger, Chadi, Cameroon, ya sani Najeriya, ya sani, haka ya san wancan gurin. Jiya da ya fara binciko wasu gurare da wasu kai, jama'a, wai kun san da cewa shugaban ƙasar Benin ɗin da yake so ya yaƙi Niger a yanzu, Baba Tani ya taɓa cetonsa? Da shi da tawagarsa sun taɓa cetonsa tsawon lokaci da dama da aka so a yi mai juyin mulki ko kuma a kashe shi. Ni na yi mamaki, shi yasa duk abin da Baba Tani zai faɗa yana riƙe a kaina. Ba zan taɓa mantawa ba, sama da shekara 1 da aka ce Baba Tani akan Chadi, da ya fito ya ce ku bar maganar Chadi, Chadi ma munafuka ce. Har yanzu da yake cewa ya kori sojojin Faransa a cikin ƙasarsa, ya faɗi wasu garuruwa a ƙasar Chadi, ya ce akwai sojojin Faransa a gurin. Wallahi a wannan gurin duk wanda yake bibiyan Chadi, yake bibiyan Baba Tani, gani kawai zaka ɗan jona a baranka ne, saboda wannan lokacin kana ganin kaman shugaban ƙasar Chadi yana so ya ware ƙasar Faransa ne. Kwatsam sai shekaran jiya aka kawo hari matatan mai na Nijar, wanda sojojin Nijar suka samu damar daƙile 'yan ta'addan nan. Daga cikin tono-tonon asirinsu har da shugaban ƙasar Chad da hannu dumu-dumu a cikinsa. Na rantse da Allah, mutanen nan, mutumin nan ko duk wani motsi da kuke gani, inde a ɓangaren bodarsa ne, a cikin ƙasarsa ne, ba abin da bai sani ba. Ku je ku saurara, je Baba Tani ya yi live ɗin da ina tunanin cewa an daɗe ba a ga dubun dubatan jama'a wanda suka bibi live ɗin nan ba sama da haka. Ya fara tonon asiri, ya ɗauko Benin, ya ɗauko Najeriya, ya ɗauko Chad, ya ɗauko duk wasu bododi da kuke tunani, ya yi tonon asirin da ya daɗe bai yi ba. Kuma wallahi a bayanansa kaɗai ya isa ya girgizu cewa makiya har yanzu makiya ƙarya ne suka bayansa. Kuma a hirar Baba Tani ya nuna mu cewa ai mu a shirye muke, a shirye muke mu yi yaƙin, kuma za mu yi yaƙin, a kullum akan yaki muke. Kuma sannan ya faɗi manya-manyan ƙasashe da idan ka ji abin ma abin kunya ne. Ya ce Benin ɗin duka nawa take? Ya ce ko da su bata kai ba. Ya ce har yanzu Benin ta kasa kare ƙasar ta, barantana ta kare 'yan ƙasar ta. Ya kira yawan da Nijar take da ita, kuma ya yi alfahari da cewa babu bodar da ba ma karewa a cikin Nijar. Ya ce idan ka ga an shigo mana, ya ce sai dai a tsallako, amma ba ne daga cikin ƙasar ba. Kuma wallahi haka ne. Barantana ma wannan karfar ƙasar wa'inda Allah ya haɗa mu da shugabanni mugaye, karfaye, karfayen shugabanni wanda kullun addu'a muke Allah ɗaga su sama ya jefar da su ya kawo mana irin su Baba Tani. Barantana Najeriya, ko maganar ta ma baya yi, daman ya san inda ya ajiye ta, ya san inda ya ajiye ta. Ya ce ku je ku duba ƙasar mu, ya ce da girma da faɗi, ya ce duk Afirka ba inda ya kai ƙasar mu girma da faɗi. Ya ce amma ba mu da sansanin 'yan ta'adda a yanzu haka a cikin Nijar, sai dai a shigo mana. Ya kira Benin ɗin, ya kira Najeriya, ya kira sauran ƙasashen da suke goya wa Tura baya, ya faɗa, ya ce ku je ku duba ƙasashen shi ku gani. Ya ce kuma wallahi haka ne. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu wallahi. Ubangiji Allah ya kama da shugabanni irin su Baba Tani. Kuma ya ce a shirye suke su yaƙi. Ya ce ko a gobe yaƙi ya zo, ya ce a shirye suke. Ya ce ai su babu ranar bacci. Ya ce ba mu da ranar bacci. Ya ce kullum akan attack muke. Ya ce kuma kullum akan mai da martani muke. Ya ce saboda mun san waɗanda suke zagaye da mu, kuma mun san waɗanda suke ɗaukan mu a matsayin mu ƴan uwa ne a baki. Ya ce amma a zuciya mun san irin yadda za mu ɗauke su. Allah ya isa mu wallahi. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin da hirar da aka yi da shi. Ubangiji Allah ya ƙara Baba Tani da Nijar da Mali da Burkina Faso, Allah ya kare su daga sharrin wa'annan azzaluman ƙasashen irin su Benin, irin su Najeriya, irin su Chadi da dai sauran ƙasashen da ake so a haɗa baki da su domin a ƙwatan kwafar da su. Allah.